Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masoyana na faɗin duniya, ina mana fata alkhairi. Surtout 'yan uwana 'yan Nijar waɗanda muke gwagwarmaya domin ƙasar Nijar. Akwai wani jan hankali da nake son iya ga 'yan uwana 'yan Nijar shine Nijar yau inda take ba ta son wani tashin hankali. Nijar inda take a yau ba ta son wani abubuwa wanda mutum zai hitowa ya kare muradin shi ba muradin ƙasa ba. Ku sani, tun farko mun ce muku akwai mutanen da suke ba don gwagwarmaya ta tsakani da Allah don ƙasar Nijar suke gwagwarmaya ba, suna yin gwagwarmaya don wata manufa tasu. Akwai su ko ta ina, daga cikin kowane iri akwai su, waɗanda a farko mun yi ta ce muku da cewa duk wani batu da suke ta cewa a kama wani, a kama wani, abubuwa ne suke yi na manufarsu su cimma wani guri nasu. To ku sani da cewa duk wani gurin da kake son ka cimma, ƙasar ka tahi wannan guri da kake so ka cimma. Yau ƙasar Nijar tana cikin menace kala-kala da ƙasashe kamar na CEDEAO, da ƙasashe kamar na Turawa, da ƙasashe da waɗanda aka yi ma juyin mulki. Yau idan kuka diba waɗanda suke nan suna cece ku canga, duk in kuka diba mutane ne waɗanda ba su wannan mulki na shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani. Sai suke laɓewa da watan manufa, suna kawo wani abu, suna zuzura waɗansu mutane, ku tai ku yi kaza, ku tai ku yi kaza. To wannan Nijar a yau ba ta neman irin wannan. Nijar tana buƙatar mu so ta kuma mu so muradin ƙasarmu na Nijar, ba muradun wani mutum ba ko muradun wani abu. A'a, mu sani da cewa jihar Tillabéri ga ta nan tana cikin fama, ule da ku tai ku ta buɗe layi, kuna zage-zage, kuna abubuwa wanda bai dace ba. Ku tashi a yi bidiyon ne a kan a kawo tsaro cikin jihar Tillabéri. Wannan jiha ta Tillabéri tana cikin matsala ta tsaro. Akwai mutanen da sun bar gidajensu, 'yan ta'adda sun hana musu zama cikin gidajensu, sun tsere, sun bar gonakinsu, sun bar komi nasu, sun bar gidajensu domin su samu tsaro, su samu lahiya. Yau shi ya kamata mu yi kira ga gwamnati da cewa wannan jiha ta Tillabéri, kai da a cikin jihar Tillabéri sai ka zo ka buɗe live kana ta wasu magunguna, mu ba mu ga an kame wane, mu ba mu ga an kame waɗancan, mu ba mu ga babu justice, babu kaza. Akwai abin da ya hi a yi bai kai ga wannan jiha ta Tillabéri da take fama da ta'addanci, mu yi kira gare ta a sasanta, a kawo a daƙile wannan ta'addanci da ake cikin jiha ta Tillabéri. Wannan jiha ta Tillabéri, ku bar dibin wai wannan abu bai shahe ku ba, dan kana wata jiha kana ganin bai shahe ka ba. A'a, jihar Tillabéri jiha ce ta ƙasar Nijar, Nijar ce gaba ɗaya. Kuma muna kira ko da yaushe ga 'yan jihar Tillabéri su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Wannan kashe-kashe da ake yi suna da hannu ciki, kuma muna kira ga masu hannu da wannan abu da Allah su dibi Allah, su ji tsoron Allah, su bar irin wannan. Kenan 'yan uwana 'yan Nijar, mu daƙile duk wani abubuwan da zai iya kawo mana ƙabilanci ko zai iya kawo mana rarrabuwar kawuna. Yau Nijar ta hito hili, kowa ya ga kowa. An ga waɗanda suke gwagwarmaya don ƙasa, an ga waɗanda suke gwagwarmaya don wani abu nasu na kansu, don karan kansu. Kenan ba shi ba ne a gabanmu. Abinda a gabanmu shine mu so ƙasar Nijar, mu taya wannan shugaban ƙasa mai albarka Abdurrahman Tchiani wajen kamuna tsaro a cikin jihohinmu duka na Nijar baki ɗaya, wajen kamuna mu samu incin kanmu na cikin ƙasarmu ta Nijar. Wannan shine abin da ya kamata, ba mu tahi ana buɗe layi ana zagin wasu, wasu na zagin waɗansu, waɗansu na wasu magunguna da non fartukwa, abin da bai dace ba. Abin da ya dace shine mu taya ƙasarmu da cewa ta samu incin kanta na ƙasa baki ɗaya. A nan nake iza jinjina ga malummanmu na Nijar waɗanda suke ta alƙunutu ko da yaushe. Ku ci gaba da alƙunutu, ku ci gaba da karatun Kur'ani, ku ci gaba da sabke alƙur'anai. Duk wani mutum wanda yake son ya kama ƙasar mu cikas, Allah subhanahu wata'ala in mai shiruwa ne Allah ya shiryar da shi, idan ba mai shiruwa ne ba, Allah subhanahu wata'ala abin da yake so ya faru a ƙasar Nijar, Allah ya sa ya faru gare shi shi kaɗaya. Idan mai shiruwa ne kuma Allah ya shiryar da shi. Ina kan godiya ga FDS na Nijar da irin ƙoƙarin da suke yi domin tsare mu na ƙasar mu ta Nijar. Ina kan godiya ga CNSP zaɓen Allah waɗanda suka zaka domin ƙasar Nijar. Ku sani da cewa wannan shugabanni Général d'armée Abdurrahman Tchiani da shi da gouvernement ɗin shi sun zaka ne domin ƙasar Nijar. Da Allah wani cece ku ce wanda ba zai gyara ƙasar mu ta Nijar ba, dai ya gyara wani mutum can ko ya gyara manufar wani mutum, mu aje shi. Dan Nijar, ka san mai son ƙasar Nijar, ka san wanda yake ba don son ƙasar Nijar ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƴan uwana, ku saurari wannan magana.
Yau an ka gana magana haka nan na ban ga wanda ya zakwa kai gare ni ya shaki ta ba. Kuma ra'ayina ne ba su. Kuma ni ban ɗauki ni gwamnati ba. Sai kidnapping ɗauke shi an ba shi amana ya ci amana.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To da Allah 'yan Niger, ina so ku saurari wannan. Gaskiya abin da nake so in kira shine ga hukumar mu ta Niger. Muna kira zuwa ga hukumar mu ta Niger. Wannan abin da ake yi shi ke ƙara ƙiyayya ga wasu 'yan ƙasa masu son zaman lafiya cikin ƙasa, masu ƙaunar ƙasa, su ƙara ɓata musu da rai. Saboda akwai waɗanda al'ummar da an ba su dama za su iya abu da san ga dama. Bai yiwa a ce waɗansu suna da damar da za su iya yin wannan abubuwan, wai a sa musu idanu a yi kallon su, sannan kuma wasu dawo wasu suna neman wai matsayi, wasu su jagoranci al'umma, wai al'umma suka su jagoranta, har ma suna zuwa suna son su ɓata zaɓe da an kai a Senegal na hukun sai. Wannan mene ne? Wannan dama ce aka ba su tunda an nuna musu cewa su na adda gwamnati. Abin suke gani ce nawa za su iya cin mutuncin gwamnati kuma su zauna lafiya. Amma kai idan ka ci mutuncin wanda ma ba ma gwamnati ba, kai laifi, kai laifi. Amma waɗanda za a ba su dama har suna cin mutuncin gwamnati, kuma suna nan wai a cikin har ma ambassade ta ƙasar Nijar suke zuwa a Senegal, har ma suna da dama a ciki. Kuma wanda ya wannan magana wai kuma an sa mishi idanu. To ce nan ambassade din me aikin ta can? Me take yi a can? Me aikin ta? Ina commissaire din can? Me ake yi? Zaman me ake yi? Ana iya cin mutuncin shugabanku, mutum ya zo ya zauna ya yi abin da ya gida ma kuma kuna kallon shi. Wagga magana yanzu wani zai iya faɗin zai zamna lahiya? Su suna da dama su faɗi irin waɗanga magana ganu. To ku bari ku je bauta ne mu. Abu guda ne, shugaba Tchiani, mu duk wanda zai faɗi wagga magana a gare shi za ta yi mana ciwo, za ta yi mana ciwo. Gaskiya magana gaskiya za ta yi mana ciwo. Duk wani ɗan ƙasar Nijar mai ƙaunar ƙasar Nijar zai ji ciwo wannan abu. To amma ta ya za a yi masu faɗin wannan maganar, wanda an ka ɗauke ka an ka baka matsayi don ka kare hakkin ƙasa, ka kare hakkin 'yan ƙasa, ka gudanar da abubuwa akan ƙasar Nijar, akan shugaban Nijar, ka je ka zauna wai wanda ya faɗi wannan magana kuma shi zuwa wurin nan? Akwai dama ba a ɗauko shi a kashi Nijar. Yau da wani talaka ne ko wanda ba wani ba ya zo yi wannan maganganun, ko wanda ba ko wanda dan wani da yanzu an kama shi an kai shi an kulle. Kenan su suna da damar yin wannan abun. A gaskiya shugabannin mu suka ƙyale wanga abu ya ci gaba da wakana, to na rantsi da Allah za su ƙara raba kan 'yan Nijar. Ba haɗin kan 'yan Nijar ake so ba. Da inda za a ɓaci shugaban ƙasar mu, inda za a ga mu shugaban ƙasar mu ga magana, to ba a neman haɗin kai cikin Nijar. Ba zaman lafiya ake so ba, haɗin kai ake so ba. Wallahi ba a son haɗin kai kuma ba a zaman lafiya. Magana gaskiya, ba a son haɗin kai kuma ba a son zaman lafiya. Da haka dole ne muna kira gwamnatinmu, muna kira da su 'yan ambassade da can waɗanda suke zaman ƙasar Nijar a Senegal su yi ƙoƙari su ɗauki matakin gaggawa, wannan mutumin a tattaro shi a kashi. Dole sai ya kirɓi abin da ya shuka. Magana da muke kira kenan. Jama'a, ku tura mu kun muna partagen wannan bidiyon. Na ga ƴan uwa, Allah saka musu alkhairi, da dama sun yi magana akan wannan abu. To ai ƙoƙari a ɗauki mataki. Magana gaskiya kenan. Ku muna partagen wannan bidiyon.
Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala nabi Allah wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da wannan lokaci. Lura da abin da yake yana faruwa na hukunsan in Senegal. To bayan minista na faɗi étranger Bakari ya tura letrori a inda yake cewa ambassade kar ta sake ta sa hannunta a cikin duk waɗanda annan ambassade kar su hannunsu a cikin wannan abubuwan, iyaka abin da za su yi supervision. Sai aka samu waɗansu gungun matsiyatan mutane 'yan siyasa waɗanda daga cikinsu har zagin waɗanda akwai waɗanda sun zagi shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tchiani. To amma wannan mu mun bar su a hannun na farko, kahin mu ce mun bar su a hannun doka, mun bar su a hannun 'yan Nijar waɗanda a cikin wannan ƙasan sun ishe su, su ya kamata su yi musu abun da ya kamata, su ya kamata su kai su inda ya kamata su kai su. Na duk wanda yake zage-zage, mun ga mutanen da Amurka suke zagin shugaban ƙasa, mun ga ina suka samu kansu. To wannan mu ba shi ba ne abu mahi muhimmanci a wajenmu. Abun da ya yi muhimmanci shine ganin cewa shi wannan hukun sai in mutane na son su maida shi siyasa, lokacin da ya zamanto kuma babu siyasa, duk wani parti politique a roshe shi. Wannan mutane har suka samu ƙwarin gwiwar zauwa Niamey kuma suka koma.
Tun da har riga an yi election, an sa Haut Conseil in, amma mutane suka zo suna son sai sun rusar da wancan biro inda an kasa, tun da wancan biro ya kakkaɓe tsohon azzalumai, bari yanzu su sake rusar da shi, tun da su dama siyasa ta ɗaya musu gindi suka ji. A nan muke kira ga minista na affaires étrangères, tun da har yi takarda ya ba da kuma ba a yi respecte ba, to ya kamata a bibiya kaf cikin ambassade in waɗanda adda hannu akan wannan abun, a hukunta su daidai dokan Nijar. Ba wani wanda ya yi ƙarfin doka a Nijar. Wannan shine kiran mu ga ministan na affaires étrangères. Wannan shine kiran mu ga matasa 'yan uwa 'yan Nijar waɗanda a cikin ƙasar Senegal. Ku haɗa kawunan ku, Allah ya kama muna wannan biro inda kuka sa na Haut Conseil inda kuka sa, ga ku yarda ko da wasa a ce a rusar da shi har abada. Muna bayan ku, za mu kama muku insha Allahu rabbi.
Mun gode da kallon wannan bidiyon. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci. Mun gode.